Yanzu mun gode ma Allah subhanahu wata'ala, mun kawo ƙarshen jawabai na wannan harbi na 56. Yanzu akwai tambayoyi aka ce, kuma da mun bar majal ne saboda tambayoyi. Kila ya zama akwai. So bismillah, za a iya farawa, mun shiga mu. Wa alaikum assalam.
Tambaya na farko akan wannan maganan.
Ana jin shi? Ka daga murya.
Tambaya na farko ita ce, kamar wannan Nasirul Mustarika ɗin nan, to shi Malam Zakzaky fa ko su bai san su ba, lantana ya je bayan wannan sannan ka zo akan taɗabi, tunda shi mai jawabi mai littafi kai na hikaitowa cewa idan mutum ya gama waɗannan, to ba fa zai dinga ɗauko ruwayoyi ya dinga yanke hukunci ko to sai ya je kuma wani taɗabi kan shi ma kanshi, sai ya yi juhud sosai, ya yi ƙoƙari, sannan ya samar da ilmuka, wato sai ya nemi dai kafin ma ya je ya ce magana ijtihadi.
Istinbat ya haka ne, ijtihad ya haka ne.
To kaga shi ba ko wannan shimfiɗan farkon ba wai ya santa ba ne, kuma ya dira akan wannan ruwayoyi da ya shige su. Shimfiɗan da ake cewa in ma ka santa, to har yanzu da saura, akwai aiki babba gaban ka. To kaga wanda bai san wannan shimfiɗan ba ma, to ina ga kuma ga inda ya kai kanshi. Tambaya ta farko kenan.
Tambaya ce wannan? Mece ce tambayar?
Ai to.
A la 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 la, ba fa haka muke yi ba fa, ba haka muke yi ba, ba haka muke yi ba. Yanzu mun dawo batun ba COVID. Wurinmu yana da natsuwa sosai.
To tambaya ce har yanzu dai ba na janye.
Mece ce tambayar? Ai na gane mece ce tambayar.
Ita ce, ta ina ne wanda zai faro ya gyara, tunda bai san ma wannan shimfiɗan ta farko kafin a kai ga shiga wannan ruwayoyin? To ta ina ne zai gyaru har ya, tunda bai san wannan shimfiɗan, bai yi ta ba? Shi ne nake mamaki yadda za a yi ma shi yanzu ya gano hanyar da zai guji shiga ruwayoyin da bai san kansu ba. Tambayan ta yi ko? To sai na biyu, maganan Ukraine, wannan maganan abincin da ake son a fitar da shi da yarjejeniyar da aka kula kwanan nan. To ana ganin Rasha ko ba za ta rusa wannan yarjejeniya ba, kuma in wannan yarjejeniya ya rushe, to wannan tsadar rayuwa haka ɗin ne yadda ake faɗi, dalilin wannan kulle wannan fitar da abincin na shi ya kawo wannan tsadar rayuwa da yankuna sun tsinci kansu a cikin, musamman Afirka. Shi ne tambayar.
Ta farko ɗin batun anasir, wannan ya tuna man shi ma ya kamata da na yi wata tatimma ko takbila, amma saboda ban son ɗauki lokaci mai tsawo kai, kuma amfanin tambayoyin ma kenan. Wannan ya sanya dole mu yi bahasi akan ijtihad, ko da shi kawai akan batun ijtihad mun yi dama mana, muna da su a usul, mun yi bahasosi, mun yi karatuttuka da yawa a kan usul fiqh. To amma kila ya kamata mu sake yi, saboda tana yiwuwa muna yin amfani da wasu istilahohi amma waɗanda suke tarayya a lafazi amma suna bambanta a ma'ana a tawa'if daban-daban a cikin musulmi, kamar ijtihad. Muka ce ijtihad yanda yake a Shi'a haka yake a sunna misali. So in muka ce ijtihad, muna tsammanin cewa mu abin da muke nufi muke nufi. In ɗan sunna ya ji wannan kalma wadda shi ma yana yin amfani da ita, yana kenan yanda abin da muke nufi shi yake fahimta daga abin da muke cewa don koko abin da yake a wurin shi na ma'ana wannan ijtihadin shi yake nufi, shi yake fahimta. So kaga dole ne yanzu mu zo mu yi bahasi akan irin wayannan islahohin wayanda suke mushtaraka a lafazi amma wayanda suke da bambanci a ma'ana. Kaga kenan kafin baka an san ka, Dole ne tukunna ma yanzu mu zo mu ce ijtihad ya halatta ko bai halatta ba a cikin addini. To sai mu zo mu ce kafin nan, to menene ijtihad? Ka gane ni? Menene ijtihad a lugha? Menene ijtihad a istilah? Me ijtihad a sunni? Me ijtihad a shi'a? Sannan menene dalilin jinkirin ijtihadi a makarantar shi'a kafin fara ijtihadi a makarantar sunna? Sannan sai mu zo mu ce to ya halatta ijtihad, to sannan yaya ake yin ijtihad? Shine da ƙarshe da abin da ka tambaya yanzu. To kaga duk shek ya kamata yanzu ka je ka gaya ma wannan ko? Ko ni kake kana tambaya ta yaya kamata shek yayi? Shi shek wani mutum ne afwi, kamar yadda muka ce maka. Ba abin da ya shafe shi. In ya ɓaro wani abu guda ɗaya aka zo aka fara waro, sai ya ga cewa bai da ƙarshe shi wannan abin. To kuma mun ɗora maka mu wannan, ko menene za a yi, ko me za a yi? Mun ga cewa lokaci din yayi, ba wai wata gwamnati ko kaza ya ta shurutu wai muna goyon bayan gwamnati, mun haɗa kai, mun yi kaza kaza, duk wannan a yi shi daga nan har zuwa tashi alkiyama. Tun da muka yanke akan cewa yanzu mun fara wannan abin, to sai ran da muka yanke kuma mu tsaya, za mu ci gaba da yin shi. Amma ba wai dan shi ne wannan aka da wannan bahasin da ne ba dama, don saboda bayanin ya sunan shi, rashin cancanta da rashin inganci da haɗari da wautar da yake yi. Ya ce ne in ka saba jin hadisi za ka iya gane abin da annabi ya faɗi. Ai daga nan na faro. Na? Eh, yana yi ne kuma da nufin shi. Ai na ce ai akwai na biyu cewa to ba yake nufi da wannan wanda zai iya ganewa, dan ai shi yake nufi. Yanzu na ba da wannan ansa ta biyu albarkacin tambayarka. Ai shi yake nufi cewa shi yanzu in ya ce maka kaza hadisi ne, kaza ba hadisi ba ne, ka karɓa. Me yasa? Ya saba da hadisi. Shikenan an gama. Ya saba da hadisi. To wannan lokacin ya riga ya wuce, muke so mu ce ko menene za a yi, mu mun ce ya wuce kawai. Duk wani abin kautar da hankali da sauka daga hanya da kaza kaza daga baki ɗayansu ba za su zama sun yi tasiri a kan ba insha Allah. Wannan shine focus ɗinmu. Lokacin ya wuce. Na? Amin, amin. Ba karama yake ba ne ko? Ba ruwanka ga Allah ne zai taimake mu. Kai ba bakin tafiya ba ne. Za ka tsaya kai kallo inda sai in abin in aka gama sai ka yi hukunci kaga ko wasa ya yi kyau. Na? Ok, haka wuri mun gafiya. To na biyu batun Ukraine, gaskiyanka ne, ita ma tambayan ka tana da muhimmanci. Na takaita ne, na da gangan na takaita. Kila da tsammanin za a yi tambayoyi din. Rasha za ta iya kai hari, za ta iya tsaye da hatsi da za ta iya, za ta iya, ba za ta iya ba, zai yiwu ba zai yiwu ba. Sharaɗin da ta sa shi ne, ai dama yaƙin da ake da takunkuman da aka sa su suka haifar da matsalar abinci, kamar yadda takunkuman da aka sa a kan mai ya haifar da rashin mai. Ka gane cewa yau an ga dama za a iya ɗauke matsalar rashin mai ta yaya? A cire takunkumi. In aka ga dama yau ɗin nan wanda ya jawo rashin abinci ba shine Rasha ba, wanda ya jawo rashin abinci shine NATO da ta sa takunkumi akan Rasha. Ta ce ta in sa takunkumi akan mutu mu sa akan kowa, sai ya zama lose lose ba win win ba, kowa ya sha wahala. In kuna so kada a samu matsala mai yau ɗin nan yana hannunku Amerikawa, shine a daina yaƙi, ku daina ba su makamai, ku daina ba Ukraine makamai. Ka fahimci ni sosai? Maganin shine me?
Ko daina ba Ukraine makamai, saboda ba su makamai na jinkirta gama yaƙi. Kaga ɗaya? Na biyu kuma, kakku kuskura ku yi amfani da cewa za a dinga ɗaukan abinci ana kai shi duniya, sai a amfani da sunan ɗaukan abinci a shigo da makamai. Ka gane? Saboda haka za mu dinga binciken waɗannan ababen da ake sanya abincin a kansu a cikinsu, jiragen ana fita da su ana shigowa da su. In muka ga makami za mu rusa. Kuma da gaske suke yi. Ka gane? So saboda haka zai yiwu in ana yin amfani da wannan ana sa makamai za su yi. Jiya an kai hari a wasu wurare a cikin Ukraine. Suna cewa Rasha ce ta yi, Rasha suna cewa ba ruwanta da wannan abin da ta yi kai hari a kan rumbun makamai, amma ba a kan abinci ba. Yaƙoƙi ne daban-daban ake yi. Akwai yaƙin propaganda da ƙarya da caca baki, kuma ya fi girma akan yaƙin da ake da makamai. Yaƙin da ake a Ukraine daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi yaƙi ne na ƙarya da propaganda. In baka gane wannan ba, yanzu na gaya maka ka gane. Yaƙi ne da aka gina shi akan me? Ƙarya da propaganda. Shahidin wannan yaƙin shine wa? Gaskiya. Baka gane ne ba ko? Waye shahidin wannan yaƙin?
Gaskiya.
Kun gane abin da nake cewa? Ka gane?
Eh, gaskiyan fa ba kowane.
Me nake nufi da shahidin yaƙin shine gaskiya?
Wato akwai yadda ake yin shi haƙiƙa.
Wato abin da ake kashewa, abin da babu shi a cikin yaƙin shine me? Shine me? Shine gaskiya. Ba a so a gane gaskiya, sai propaganda da ƙarya. Ka gane ni? Mai gane ba gobe to daga yau har zuwa gobe kai sai tunani haka gane me nace. Sai wani na gaba ya yi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Ni tambaya ta farko malam shine in aka yi la'akari da Gadir ɗin da Sheikh ya yi 1999, kuma aka haɗa shi da wanda ya yi yanzu.
Sosai.
To ya anshi kayi ne saboda ai ka ba shi shawara a wancan karan bai kamata ya yi. Yanzu da ya zo yana cewa yana tsakanin tsoro guda biyu. To ya anshi kayan cewa bai kamata.
Ni ina ganin yana so ya yi zagin shi ne, amma kuma ya gane akan cewa ai yana kallon, yana da hankali sosai. Ya lura da cewa ya sani ai ɗazu ba na ce ba yana so ya nuna ba a yi waƙiya ba, alalin ya san an yi. To amma yana so ne ya canza cewa oke an yin, amma yanda ka ganta din yanzu kaka ɗauka haka take, ga yanda take din gaskiya. To irin wannan ne yana so ya zagin shi, yana so ya haddasa rigiman shi, ya tunzura mutane a ita, saboda shi kaɗai abin da yake da shi kenan a ilmance dangane da shi an ci da Gadir da sauransu.
Ni na sai
Me yake da shi? Wannan tarihin a yanda yake ganin shi, ko da ba a yanda yake hakika bai da wani abu.
Ba ci gaba.
Ka gane abin da nake nufi?
Na gane.
Saboda haka yana in ba wannan ba, ba abin da zai yana so yayi wannan din, amma yana sa togo cewa ni ban zagin sahabbai, ni ina jin tsoron kada in gaya wa mutane abin da ba za su karɓa ba kuma zama sun karyata annabi, ina kaza kaza.
Na
Amma daga ƙarshe ya yi duka abubuwan ko bai yi su ba?
Yayi.
Ya abin shi. Wai rainin wayo ne da rainin hankali.
Sai ta biyu. Na'am. Sai ta biyu, yadda in Sheikh ya magana kake gane mafhum ɗinta, su sauran amirorin ku suna gane wannan?
Ban san ko ina gane mafhum ɗin ba.
Da ya yi magana kana gane inda ya
Ban sani ba. Kai da da'awar ka kai ba ka zama ka san yawancin maganganun Sheikh Zakzaki fatawa ne da da'awa. Gaji ni kar ka zama kai ma haka. Yawancin maganganun shi menene?
Fatawa da da'awa.
Da fatawa da me? Da da'awa, amma babu istidlal. Ba zai kawo maka dalili ba. Kawai zai kama wani imperator ne in yi magana sunanta decree.
To duka fahimci in yi wata magana ne sai ka ce ga fa abin da yake nufi. Sai ka ya ce eh.
Sai kaga ya faru. To kana tambayin cewa su suna ganewa?
Suna gane ku.
Akwai ababen da suke ganewa a ciki.
Akwai ababen da suke ganewa. Kuma kamar in ya ɗora su akan wani abu yana so su je su aikata a fakaice, suna ganewa. Kuma suna fahimtar cewa sun shiga cikin tsaka mai wuya dan dole sai sun yin. Kuma in ya ce ni ne a matsayin annabi yanzu, ba wai yanda na faɗi nan ba, in ya kawo maka kissa annabi a hankali hankali yana ɗora ta akan shi, to suna gane cewa yana nufin su ɗauki hakan ne. Kuma duk wanda bai ɗauki haka, ai a cikin maganar tashi akwai ɓoyayyar barazana. Haka yake abin shi, yana jawaban shi ne da ɓoyayyun barazanoni da habaice-habaice da guga zana. Kana zaune a wurin zai dinga goge ka, yana maka habaici, yana gatse, yana dankafar da kai, yana wulaƙanta ka da sauransu da sauran. Kana zaune a wurin kuma suna gane irin wayan abubuwa din. Wasu kuma wasu abubuwan kuma ba dole ya zama a lokacin suna gane su ba, amma suna gane wasu sosai, suna gane wasu, amma ba dole ba ne ya zama sun gane komi da komi.
Sai ta ƙarshe, batun Ukraine. Idan muƙaddara cewa wannan yaƙin ya tabbatar sai an yi shi.
Na duniya na uku? Kakai fata. Yaƙin duniya na uku.
To wani tasiri zai yi?
Ba ƙarami ba. Ai ba Afirka ba ne, yaƙin duniya na uku za a amfani da nuclear bomb ne. Ka gane? A je riƙe microphone ɗinka, riƙe microphone ɗinka. America, Rasha ta riga ta yi wannan gargaɗin cewa za ta yi amfani da ƙarfin da ba a taɓa yin amfani da shi ba a cikin duniya. Ai kowa ya gane abin da take nufi. Su ma abin da yake ba su tsoro sun san da gaske ne. To amma akwai wasu mutanen da suke so a yi wannan yaƙin. Ka san me yasa? Saboda sun tabbata akan cewa yanzu America ta yau ba ita bace America da. Ga Biden ya je West Asia ya kasa komi, sannan ga wasu levers na power suna bugowa a duniya yanzu, wasu centers na power. Wannan taron da aka yi, Biden ya je West Asia ya kasa haka ga komi, sai ga shi yana tafiya sai da Iran da Turkiyya, memba ɗin NATO, Turkiyya memba ɗin NATO, ta je ta da Rasha mai faɗa da Ukraine, faɗa da NATO da Iran akan Syria, kuma suka haifar da natija. Ga China tana yin nata yanzu. China ta ce idan Pelosi ta kuskura ta taka Taiwan, to kawai kowa ya saurari abin da za ta yi. Duniyan nan kuna gane abin da ke faruwa a cikin duniya yanzu? To kar ka yi fatan waɗannan, kar ka yi fatan su, kar ka yi fatan mai abubuwan. America mahaukaciya ce, kuma dama imperatoriyoyi in sun kusa rushewa haka suke, suna tafiya da kowa ne, suna so ne kawai a yi kowa ya rasa. So dole a samu masu hankali. Wannan rage mata ƙarfin ba wani abu ne ƙarami, mai kyau ne. Rage ma America da NATO ƙarfi ta hanyar samun cibiyoyin ƙarfi daban-daban a duniya ba ƙaramin alheri ba ne. Sannan in kaga duniya ta shiga cikin wahala, ba don saboda Rasha ba ne, ba don saboda waɗannan ƙasashen ba ne, don saboda wane ne? America ne. Kuma kowa a duniya ya fara gane wannan. Kar ka yi fatan wannan yanayin, kar ka ce in ya faru, kar ka yi fatan ya faru, kada ka yi fatan ya faru. Kar ka yi fatan America ta yi haukanta, ta yi kuskurenta. Kai ne za ka matso nan, sai ku ba da muri permanently na mai zuwa ya tambaya. Ka ƙara matsowa. Ok, sai ya zama inda kake din shine permanent wuri mai tambaya. In ka gama wato sai ka tashi, sai wani ya zo, sai wani tashi, sai wani ya zo. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Mun samu cewa Sheikh Zakzaki, wato da abubuwan da suka faru da shi na wanda yake cewa sun faru da shi na matsaloli na kisa da kamun shi da aka yi da kurkuku da aka kai shi da sauransu, duk mutane suna ji kamar a waje haka da sauransu. Sai ya zama kamar su misali irin su Mahamud Shagari da su sauransu wanda suke magana suka ruwa da tsaki a kai cewa an zalunci Sheikh Zakzaki saboda cewa shi Shi'a ne. To sai muka samu yanzu ga irin barnan da yake yi wanda yake a cikin gidan Shi'a.
Su wa'innan suna jin wa'innan abubuwan da yake faɗi kuwa, duk wanda yake katsalandan a cikin gidan Shi'a suna ji yadda suka yi magana a kan wannan abubuwan da ake mishi? To suna jin wannan? In suna ji, me yasa ba za su yi magana a kan wannan ba? Na biyu kuma, malam, ka ce shi Sheikh Zakzaky zai iya kau da wannan waƙi'a ɗin ta koma wani iri, ko ya zama da cewa ba haka aka yi ba. Duk kashe mutanen da aka yi da wanda suka shiga kurkuku zai iya canzawa ya zama ba haka ba ne. Wani irin kallo zai mata, ko kuma menene zai gaya wa mutane wanda zai kau da kwakwalen mutane daga abin da suka gani zahiri? Sai na uku, malam, shine kamar ka ce ya kamata a ce su APC sun ɗauko Kirista daga kudu zai fi musu, ko kuma PDP su ɗauko daga kudu zai fi musu. Wannan zai iya samu laifin delegate ne?
Na farko dai ban ce haka ba, shi wannan barin sai da ce da a ce abubuwan da suka bayyana masu ba haka suka so ba. Da kaza ya faru da sun fi so, da kaza ya faru da sun fi so, da ya fi musu sauƙi. Ka gyara wannan, kamar na biyun ma zan gyara ka tambaye ka ta biyu din.
Zai zama
Tambaye ka ta biyu ta ce ba ya ce ba na ce ne zai iya canza waƙiya ba, cewa ne yana so ya canza waƙiya. To na baka ansa wannan yanzu. Ka gane iri ɗaya ne, da na so sai ka gama ne. To amma da ka sake maimaita a na ukun sai na ga dole sai na sai da ka. Ba na ce wai zai iya ba, na ce ne yana so ya canza waƙiya.
Shi wannan zai zama laifin delegate ne ko kuwa, sannan ya zama laifin delegate ne, zai iya su kaɗai zai shafa ko zai shafi har
La la la, laifin munafunci ne. Kudu, arewa, musulmi, kirista, laifin mene ne? Laifin munafunci ne na 'yan siyasa. Ba abin da ya dame su da wani arewa ko kudu ko musulunci ko kiristanci, tare suke yin komi in gaya maka. Ka gane? Munafunci ne yake koma, laifin munafunci su ne ke komawa kansu. Kuma laifin munafuncin ne ma ya haifar da ma abin da ke faruwa a wurin delegates ɗin. Ka gane? Duka ga baki ɗaya laifin munafunci ne. Tambayar ga ta farko ita ce me?
Shi ne abubuwan da suka faru da Sheikh Zakzaky ya zama duk duniya suna
Yawa, dukkansu ga baki ɗaya sun san malam ba malam ba ne. Dukkansu sun sani. Zai yiwu a asali lokacin da suka fara mu'amala da shi ya yaudare su ba su gane ba. Amma lokaci na tafiya, lokaci na tafiya, da kuma abubuwan da sauran mutane suke, kuma sauran 'yan shi'a ma suke da sauran sun tilasta su suna cewa waɗannan sunansu IMN ba sunansu shi'a ba. Sannan shi kanshi sun gano cewa ba malami ba ne. Ka gane? Siyasa ce da kuma tarayya da ɗaɗa ta haifar ta sa kake ganin suna yin abin da suke yi. Kuma su ma sun dan fara ragewa a alama, ba mu sani ba, a alama sun fara ragewa. Kuma mun bai shafe mu ba, 'yan ƙasashen waje, 'yan ƙasashen waje, in gaya maka wannan, 'yan ƙasashen waje ya suka yi da Sheikh Zakzaki bai dame mu ba mu a Najeriya, 'yan Najeriya. Alaƙa 'yan ƙasashen waje da Sheikh Zakzaki wannan wa ta shafa? Su dai ba shi ba. Wa ta shafa? Su ta shafa. Kada ka kuskura ka damu da wannan. Nan ƙasanmu ce. Ka gane? Ba wanda zai zo ya gaya mana ya zami da ƙasanmu in bai fahimci ita ƙasar ba, kuma bai fahimci maslahohin ita wannan ƙasar ba. Wannan su ta shafa. Ya alaƙarsa take ta shafe su ne, ba ta shafe mu ba sau. To yana ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amma dai ka daga murya, akwai ita ɗaya ba ruwanka da ita. Mai magana ce? Ta recorder din? Oh, okay. Da ya gama sai ya kashe? Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akwai wani bawan Allah ne da ya aiko da tambayoyi guda huɗu haka.
Ka yi magana yadda kowa zai ji fa.
Wanda ya aiko da tambayoyi guda huɗu. Yake cewa tambayansa ta farko ita ce, wai shin Shehi Zakzaki yana yin abin da yake yi ne a addinin Musulunci da yaƙini ne yake yi?
Cewa hakikanin abin da ya fahimta a addinin Musulunci, wato Shi'a kenan, ko ganganci ne ya kai?
Ok, ganganci ya kai. Ok, ko ganganci ya kai. Ok.
Ya ce da hawan kawara ga addinin Allah, musamman ganin yadda wannan silsilan take bayyana wa al'umma gaskiya ɓaro.
Ita ce ta farko? Ok, to wannan abin da ya bayyana ƙarshe mu shi ya dame mu. Shine magana da mutane, ba abin da ya shafe mu da ya suka yi su. Ba da su ma muke yin magana ba. Muna yin mutane ne bayani dangane da su da kuma dangane da kawukanmu. Tambayar shi ita ce wai da yaƙini yake yi wannan cewa na tabbata akan cewa akwai abubuwa da yawa da yake da yaƙini akan ba daidai ba ne. Na tabbata haka Allah cewa akwai abubuwa da yawa da yake wanda ya sani ba daidai, ya sani a yaƙini akan ba daidai ba ne, amma wasu dalilai suke sawa yake ci gaba a kansu. Ai mun sha faɗin wannan ada. Akwai abubuwa da yawa da ya san ba haka ba ne, amma yana ci gaba.
Sai ta biyu, yake cewa ko Sheikh Zakzaki ko Zakzaki ya san yadda yanzu in ya yi magana ana kalubalantar shi, saboda in ya faɗi shashi faɗinsa ana musantawa, sai kaga kamar yana tallata kasawarsa a idon duniya.
Ya wato wannan ɗin ya kamata ya ce ansa ta riga ta bayyana. Ya sani akan cewa yanzu ana mashi inkari, tun daga shi yana yin raddi akan inkarin, kuma yana zagin masu yi mashi inkarin, yana ce musu izgilallu. An lura, to yana ya sani, kuma muna ganin ya kamata wa'annan da ake ce mai izgilallun su ci gaba, sannan wasu masu karu, su su ci gaba, sannan wasu masu karu, don sai da taron dangi. Ba wani batun, ba wai batun wani gwagwarmaya ba ne ko wani kafa adalci ko kaza kaza, ba wanda muke magana kai ba. Addinin mu muke magana kai, da abin da muka yi imani da shi. Ba mu so a yi mana amfani da shi a cimma manufa wai ana so a kafa adalci. An lura, shi wannan amfani ne kawai ake, siyasa ce dangane da shi addini din. Adalci, kowa yana son adalci, kowa yana inkarin zalunci. To ba mu son yi mana amfani da addini a matsayin ala, a matsayin tsani, a matsayin kayan aiki, a matsayin instrument shine. Amma lalle lalle ya sani ana inkarin shi.
Sai ta uku, yake cewa yaya alakar Iran da shi Sheikh ɗin take, musamman bayan fitowarsa daga gidan gyara hali, saboda kamar shehin ya rage kumari da Jamhuriyar Musulunci ba kamar da ba.
To ina na sani. Wannan wata shafa alaƙa shi da Iran? Dama ba su suka kulla abinsu ba, an yi shawara da mu ne, an gayyace mu shaida, ba mu shaida ba ai. Amma da gaske a zahiri abin da muke gani shine kamar alakan tana da sanyi, saboda wasu daga cikinsu suna faɗa wai suna cewa wai ana wai Iran na wai ana musanya Sheikh da mu. Ba su san mu ba ne, mu ne in fact inda gaske ma bari in faɗi yanzu, inda gaske da gaske da Iran ta yi alaka da Sheikh Zakzaki, sai yanzu ta ga tana so ta gano cewa bai da amfani, ko kuma amfanin shi ragaggi ne, ko ba inda talauka ba ne, ba zai iya cin mata, ba zai iya haƙaƙa mata da manufofinta ba. Sai ta ce to yanzu bari mu ajiye shi, mu ɗauko mu yanzu mu zo mu karɓi suwa ne. To ina tsammanin shi wanda yake faɗin haka bai samu ba ne, a canza wani da ni, wato don saboda an ajiye wani ne za a ɗauke ni. Ka gane Hausa ta?
Na gane.
Ni dan siyasa ne, wato yanzu saboda an ajiye wani, to bari yanzu a zo a ɗauke ni. Abba. A balle ma a yanda muke a yanzu, alhamdulillah, da duk surutun duk abubuwan da ake idan ana tsammanin da suna tsammanin cewa kila Sheikh shine komai a Najeriya. Sai ta zo ta bayyana ba haka ba ne. Yanzu sai a ce wai yanzu an to shikenan da Allah ku zo yanzu. Wato kenan pick suna picking ne, su dropping, su using, su jefar su, to sai su je su samu wanda za su amfani da shi, jefar da shi. Ba mu ba ne, mu ba mu ba ne wayannan. Ka gane? So alaƙar su su suka sani tsakaninsu ne.
Sai ta ƙarshe, ta ce ta huɗu, Wanda kamar ka ba da amsa a kan zaɓen Oshun ne, amma bari
Oshun, okay.
Yake cewa shin cin zaɓen jihar Osun da PDP ta yi me yake nunawa? Hakan na nufin tasirin faɗa aji na Alhaji Bola Tinubu, Alhaji Ahmad Bola Tinubu a yankin Yarbawa ya ragu ne?
To kaga shi ma ya ce mashi Alhaji ko?
Ya ce ko kaka malam.
Kaka.
Ko kaka malam yake kallon lamarin.
Kaga shi ma ya ce mashi Alhaji. Wasu mutane, ba wai shi ba nake so in ce dole, wasu mutane sukan yi hukunci akan wani abu guda ɗaya haka isolated, sai su ammama hukunci akan shi. Wannan ɗin kuskure ne, ba mutane da yawa suna yin haka. Suna da gaggawa. Ya kamata ka kalli abubuwa ga baki dayansu ne, to sannan sai ka yi hukunci. Don wani lokaci ka jira abu ya faru sannan, ko kuma ka darasci abu idan ya faru ka ga me ya jawo shi. To gaskiyanka ne, kamar yadda na faɗi a wancan lokaci, kuma su kansu PDP din sun san wannan. Kuma uwa uba shi Adeleke din ya faɗa haka, ba wani ne ya ba labari, ya ce lokacin da ya ji an ce suna faɗa ya ji daɗi, saboda su suka yi mashi taron dangi suka kada shi. So shi in fa yana ganin faɗan su ne ma ya nasartar da shi, ka gani? To kuma baka ganin kamar shi Tinubu din zai koyi darasi daga yanzu? Ko da yake dan siyasa ba ruwan shi fa. Yanzu yana in Tinubu ya ga cewa su Aregbesola sun mashi kancal, to shi ma yana nan sai ya kula, sai ya riƙe su. Yana faruwa ko ya faruwa? Wata rana shi ma ya ga dole wata yana dakon su, wata rana ya rama. To amma kamar yana da tajriba ta siyasa da zai iya shanyewa kila har sai ya zama shugaban kasa, sannan kila sai ya masu abin da zai masu. Allah ka da ya sani.
Kenan a ƙarshe ya ce Allah ya ƙara ma Sheikh kariyar da sai shi ke iya bashi ita.
Ok, mu duka Allah ya ba mu kariya muna wadda ya sai shi zai iya ba da ita. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar a yadda ka faɗi a jawabin ka, ka tambayi Sheikh Zakzaki bayan kamun sadaka kenan, zai wasu su jawo rigima.
Kamun Abacha, kamun 96, yes.
Wasu su jawo rigima, sai a zo a kama shi shi. To a amsan da ya bayar, kaman ba wai ya yarda da abun da yake faruwan ba. To amma a yadda ya ce ka zama masa ko musu ko masa jakada a Iran ba dawowa ya kamata kai ba, ya nuna kenan kamar rigimar da wasu suke jawo kamar ya yarda da ita. To sannan ko to me yake nufi da kuma ka zama masa jakada a ƙasashen waje?
Ka haɗa abubuwa ne ko? Ka haɗa abubuwa ne, amma kan waƙiya da gaske ne waƙiya da ya ce maka haɗa abubuwan. Cewa me yasa zai zama wasu aikata wani abu sai a zo a kama shi, wannan daban ne. Amma inda ka haɗa shi ne daga ƙarshe in abin ya faru sai ya zo ya karɓa. Ba shi ya ba fa, wasu ne suka yi, sai a zo a yi mashi. In abin in aka kama shi sai ya bai da wannan kamun ya zama karama. Ta wannan hanya sai ya karɓa abin da wadancan da suka yi. Kuma tunda yana buƙatan su mabiyan shi din, yakan nuna ba su laifi, ya bar antar da su a abin da yake so. A abin da bai so kuma zai kori mutum da hali, sannan kuma zai ta abubuwa da za su nuna wa mutane. Kamar yanzu wayannan da ake ce musu gyauran tawaya da sauransu da sauransu, ba an yi ne saboda a kore su ba? Shi me yake so ya kore su ko? To amma wa yake so ya kore? Wa yake yana so ne wa yayi? Ba shi ya fito ya ce na kore, yana so ne me mutane. To mutanen ba su kore su. To wannan ɗin ma kuma sai ya sake juya shi. In ba kore, in mutane ba su kore su ba, me zai faru kuma? Sai ya sake murɗa wannan, sai ya koma har yanzu dai zuwa advantage shi. Shi kowane yanayi yana murɗa shi ne ya koma mai zuwa salihin shi. Ka gane?
To shi kuma wancan abin da ya ce me yasa na zo, ya kamata ne da a ce ya sun yi tsammani ne zan zama masu jekada a can, wato wanda zai dinga magana a madadin harka don yana kare ta, yana ta bayanai ma mutane akan cewa duk abin da ake yi ga baki ɗaya mu ne muke da gaskiya, ana zaluntar mu ne saboda mun zama Shi'a, saboda kaza kaza, in zama in tai. Kaga abin da Sidiya Suhaila ta dinga yi da nan, Sidiya Suhaila da Sidiya Nusaiba, su je Ingila ne, su je Iran, su yi wane ne. Wani lokaci aka tambayi Sidiya Suhaila, sai ta ce to ni tun kafin a haife ni ma da aka fara wannan harkar, saboda haka abin da ake tambaya ta din ban sani ba, amma dai baba na kaza. Ka gane, ta bada ansa ko ba ta san abin da aka tafe ta din ba. Kila ba ku taba ganin outings din da take yi ba, in aka zo yan jaridu su taso su yi mata tambaya, sai ta ce ni fa kafin a haife ni fa aka fara, ban san abin da kuke tambaya ta ba, amma dai gashi kaza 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 da sauransu. To abin da yake nufi da jekadanci kenan. Dama jekada ya aikin shi shine yin ƙarya a madadin ƙasar shi. To kamar haka ne, kada mu kuskura mu ce, kada kenan ka ce akwai abin da yake ba daidai ba ne, komai muka yi daidai ne, kuma ma ka dinga yaɗa manufofin da sauransu a ƙasashen waje don a nemi tausayi da goyon baya da wane ne da waye da irinsu. Zan iya yin wannan ɗin, amma kuma zan fi son ya zama na yi abin da yake gaskiya ne kawai, banda abin da ba gaskiya ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, akwai da yawa da za su iya yin haka ba ni ba. Sannan abin da na zo yi ni a yanzu, wato a yanzu ina nufin lokacin, shine karantar da mutane da ya musu tabligh, kamar ya fi muhimmanci akan wannan hayaniyar da ta faro daga Kafancan. Ka gane? Wake a bace mai ce rigima a Kafancan, amma sai aka mai da ta koma addini, kila ma ta koma shi'anci, ta yi kaza kaza. To abin da na zo yi ne kuma ba wannan ba ne, amma na so in yi shi a cikin harka, amma wasu a cikin harkar sun ƙoƙarin su hana ni daman yin hakan, amma dai ba su ci nasara ba.
Wato in mutum ya haɗa da wayannan jawabin da kake da kuma abubuwan da suke faruwa a waƙi, natijar da za ta fito, Sheikh Zakzaky gaba ɗaya ba gaskiya da Allah ke nufi ba kenan.
Matakan da na dinga ɗauka a wancan lokutan har zuwa yanzu, yanzu ne wasu suka shiga cikin yanayin da na shiga a lokacin, dan ni kaɗai ne. Sannan kuma yanzu ne da yawa suke gane, har a cikin su masu zage-zagen masu yasa zage-zagen su suka rage. Sana yanzu bayan shekaru masu yawa mutane suna gane wannan abin da kake so ka ce yanzu, kake so ka ce, kake so in gaskata ka akai, kana so ka yi amfani da ni ka gaskata da'awarka. Ka gane abin da nake nufi? To da yawa daga cikin mutane sun gano, sun fahimci wannan abin da kake bari, kila kuma za su yi irin naka, za su zo su ce okay, ashe dama haka ne, zan ce musu eh haka ne, haka suke so kenan. Me yasa ba za ka ce haka dai ba kawai straight ahead ka huta, ko ba mu huta? Eh to bismillah. Da yawa yanzu mutane suke lura da wannan. Ni kaɗai na buɗe musu hanya a lokacin a zuwa yanzu. Ashe gara da muka mai bahasin mantiku fahimil Qur'an din ba ci gaba.
Malam, ina ɗan tambayoyi ne kamar haka. Na farko shine na saurari jawabin da Malam Yakubu ya yi na sarrafin zuwa ga Abuja.
Okay.
To a cikin jawabin da ya yi minti 10, na ji yana cewa sun sami malam kamar su same shi a da. Cikin girma yana girmama mutane, babu canji kwata-kwata dangane da malam. Alhali shi a cikin na yi imani da shi ne a shi ya san cewa malam ɗin ya canza, kuma sannan da yawa da cikin mabiyan shi sun cewa malam ɗin ya canza. To malam, ya mabiyan nashi ɗan likimo kenan za su kalle shi a irin wannan furucin da yake yi? A taƙaice, menene sakamakon wannan abun da irin wannan jawaban da ya fara yi?
Okay.
Dangane da malam, saboda ko ya samu wannan karrama.
Ni jawabin shi na minti 10 din da kaina ban ji shi ba, amma na ji ɓangarorin shi. Kamar na nakalto da zuma da yake cewa ya ce an ga yadda ya koma. Ya faɗa haka? To wannan na ji ne ba daga gare shi directly ba. Jin shi na yi. Ban ji jawabin na minti 10 ga baki ɗaya ba. Na'am? Menene?
Zai gayyace su zuwa Abuja me? Ci gaba, yi magana ka, yi magana ka, subhanallah. Ya ce menene?
Za su yi bayanin kashe-kashen da ake
Zai je ya kafara? Zai yi menene?
Wai za su ba da bayani akan kashe-kashen da ake a yankin su.
Manya kenan. To haka in ya ba da bayanin, sai me ya faru? Sai shi shek din zai ɗauki mataki ne ko zai tabbatar da karama?
Ni na ɗauka ma zai ce za su, ni na ɗauka da ya ce za malamin ya ce za nan gaba za mu gayyato ku zo ku yi bayani. Wato na ɗauka ni a lokacin kafin faɗa cewa kashe-kashen da ake a yankin ba. Na ɗauka zai ce akan abubuwan da suka faru a lokacin bayan waƙe.
Wanda exactly ya kamata ya zama shi abin da ma ya kamata ya fara yi kenan. Zan baka an san tambayan ka nan quite okay, amma mudakala Malam Mahmud ce ta sanya wannan. Ci abin da dama tun asali ya kamata ya kenan da ya fito, sai a yi zama ya dinga jin bayanai, yana tambayoyi. Amma ka san me yasa ba ya wannan ba? Ya ce ya fi su da suke waje sanin abin da yake faruwa a wajen. Malam Mahmud kila ma bai gane wannan ba shi ma har yanzu. Ya fi kowa da yake waje sanin abin da yake faruwa. So yana buƙatar wani ya zo ya bashi bayani? Ka gane abin ne? Shi yasa ba zai kira su ya ce su zo su faɗa abin, zai dai tambaye su kashe-kashen da ake wanda suke tabbatar da karamominsu. To shi wannan za a kira. Ka gane? Amma tambaye ka, kai kayi gini akan cewa ka sani a zuciyar Malam Yakubu bai da abin da malam ya ce ba, bai da abin da shi da kanshi ya faɗi ba. To ka gani kila ban kai wannan ganewan cewa a zuciyar shi din bai yadda ba. Amma in bai yadda da abin da.